Assalamu alaikum yan uwana maza da mata, sunana Humaira. Na zo ne in gargaɗe ku game da abubuwan da suke faruwa a duniya, ko kuma in ce a Najeriya Muslim. Yauwa, ba komai ba ne illa kaci gargaɗi ne gare ku 'yan mata, musamman ma a zamanin nan da muke ciki. Babban abin da zai baka mamaki ko kuma zai baki mamaki, za ki ga yarinya 'yar shekara 20 ko kuma ba ta kai shekara 20 ba, za ki ga wancan namiji ya santa, wannan namiji ya santa. To duk me suke jawowa? San zuciya da kuma san abin duniya da kuma kawai shagala, shedan ya shigartar da su. Shine babban abin da yake damu mu a rayuwa. To abin da nake so nusar da ku, ta ya za a ce yarinya ko kuma in ce budurwa ko kuma yarinya da take shekara 17 zuwa 20 ta san namiji, kuma daga baya ta zo ta yi aure ta ce za ta iya zama da wannan namijin guda ɗaya? Abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin san wancan namiji, kin san wancan namiji, kin san maza bila adadi. To ta yaya namiji guda ɗaya zai iya gamsar da ke ki zauna tare da shi kwalli ɗaya? Ba zai yiwu ba. Musamman ma a zamanin nan da muke ciki na yanzu. Bayan ma iskancin da 'yan mata suke yi, hakan ma bai ishe su ba. Sai dai ka ji ka ga mace tana shaye-shaye, ita ce shan giya, ita ce shan ƙwaya, ita ce shan syrup. Gabaki ɗaya ba duk ta haɗa. To abin da zan jawo hankalinku gare ku 'yan mata,